Nijar ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce mai alkhairi. Abin da ya sa kuke makirci, kuke sharri, ganin alkhairin da ya bayyana a cikin ƙasar Nijar. Duk irin sharrin da kuka yi wa ƙasarku, maciya amana, maciya amana al'umma da ba ku san ƙimar kanku ba, ba ku san darajar kanku ba, mutanen da wallahi gara dabbobin Nijar sun fi ku daraja. Wallahi dabbobin Nijar sun fi ku daraja. Wallahi ina kiran 'yan siyasa da suka bokare wa ƙasa, 'yan siyasa da suka bokare wa talakawan ƙasa, wallahi da su nake. Wallahi gara dabbobin Nijar za a yanka a ci nama a ji daɗi wallahi a kanku, don ba ku da wani albarka, ba ku da wani alkhairi a wurin al'ummar Nijar. Babu abin da za ku ga al'ummar Nijar, tunda da hannayenku dumu-dumu aka kawo ƙasar ku hari. In dai wannan ita ke cewa demokuraɗiyya, muna fatan a cikin ƙasar Nijar kada uwa, mu roƙi Allah, muna roƙar kada uwa ta sake aihuwa mana ɗan siyasa a cikin ƙasar Nijar. Allah ya tsine wa siyasa ta demokuraɗiyya wadda aka kawo mana, aka ɗora mana ita, ta zame mana uquba, ta zame mana azaba. Wannan ba demokuraɗiyya ba ce ba, ba kuma mulki ba ne ba wanda talaka zai yi gurinsa. Kada Allah ya sa a cikin ƙasar Nijar uwa ta sake aihuwa mana irin ku, don ba ku da alkhairi ga 'yan ƙasa, ba ku da albarka ga ƙasa gaba ɗayan ku. Wallahi da hannun 'yan siyasar mu boƙararru dumu-dumu akan harin da Faransa ta kawo mana ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa 'yan Nijar, muna muku fatan alkhairi da wannan lokaci mai albarka. 'Yan uwa 'yan gwagwarmaya gaba ɗaya na ƙasar Nijar, da wanda suke cikin gida da wanda suke waje, da manya da yara da maza da mata, muna muku jinjina ta musamman. Muna yi muku godiya da abin da kuka yi tsaye akan kare 'yancin ƙasa da kare da faɗakar da al'umma ta Nijar akan wanda bai san ina aka dosa ba, yau ya fahimci yana da ƙasa, shi ma bani Adam ne. Da wannan muke muku godiya, muke muku jinjina ta musamman. Yau muna 5 ga watan 2, shekara ta 2026. Muna fatan alkhairi. Yau ranar Khamis kenan. Yau Khamis, na'am. 'Yan uwa 'yan Nijar, abin da ya faru daren 28 ba abu ba ne wanda za mu iya mance shi da garaje, domin an taɓa mu. Na'am, wannan hari da aka mana a filin jirgi ya tasa mu daga barci ƙwarai da gaske, kuma da shi ya kamata mu jingina maudu'atinmu a wannan ayyamatin. Duk da dama, duk in muka ɗauko, muka ɗauko, dole sai mun jingina da shi. Da shi za mu iya kawawa 'yan uwa, 'yan ƙasa, 'yan Nijar masu kishin ƙasa hujjoji da dama. Yau idan mutum yana wasa, to yau ya san lalle su ba wasa suke yi ba. Idan mutum bai san ciwon kanshi ba, to lalle ya san za a mai aika-aika da bai taɓa tsammani ba. Wanda suke zaton cewar 'yan siyasa ba za su iya hallaka al'ummarsu ba, yau kenan kowa ya san ƙarya ce, 'yan siyasa za su hallaka al'ummarsu saboda cimma gurinsu. Da shi nake kiran 'yan Nijar wanda ake yaudara, ake nuna musu cewan wai saboda ana wannan aika-aika ne saboda siyasa ko kuma dan an yi juyin mulki, to ya kamata yau in shirme kake yi, in wauta kake yi, ka tashi ka wanke kwakwalwarka, ka zama bani Adam cikakke mai hankali. Dan me na ce haka? Yau sun nuna wa al'umma, bal sun nuna wa duniya, ba wai ana maganan wai Janar d'armée Abdurrahman Tchiani dan ya zo mulkin Nijar ne ake wannan abin, ko kuma dan ya gusar da Bazoum ake wannan abin a karagar mulki. Duk ba haka ba ne magana. Asali dai abin da ake so kai ɗan Nijar ka sani, ko ka gane ko kar ka gane, ba a son ƙasarka ta canza, kuma ba a so ka ci gaba. Ana so ka zauna ne a matsayinka na bawa, a matsayinka na ɗan cirani a cikin duniya. Ina ƙara karrara maka, ku gane yanzu yau ba faɗa ba ne ba na juyin mulki na soja. Yau faɗa ne muke na ƙasarmu, mu 'yan ƙasa ne kuma muna ƙaunar ƙasarmu.
Yau shine za mu tashi mu yi tsaye mu kare ƙasarmu. Wallahi summa wallahi, wallahi summa wallahi, babu wata ƙasa da za ta rungume ka da sunan kai ɗan gudun hijira ne ka yi daraja. In ba ku sani ba, ku sani. Duk kiraye-kirayen da ake yi cewar mu yi tsaye mu kare 'yancinmu, mu kare ƙasarmu, wannan manufar ce ake hango mana. Yau na tabbata ko da baka da hankali, ka yi hankali kenan da hannun 'yan siyasar mu dumu-dumu za su iya yarda a hallaka ƙasar Nijar. Abin da aka daɗe ana faɗa, 'yan uwa makwabta tun lokacin da aka yi juyin mulki suke ta ƙoƙarin a kai harin soja cikin ƙasar Nijar don a ƙwato mulki a maida shi ga tsohon mulki. Kenan ina so in nuna wa yau 'yan Nijar, ba wai ƙwatan mulki ba ce suke so su yi don ci gabanka, ba suna son ƙwatan mulki ba ne ba don ƙasarka ta ci gaba, bal suna ƙoƙari ne don me kai ma ka gane rayuwa, don me kai ma kake son 'yancinka, don me kai ma kake son ƙasarka. Shine babbar matsalar su kawai. Ba maganan Janar d'armée Abdulrahman Tiani ba ne ake. Ina tabbatar muku 'yan Nijar, wallahi al'azim, da yau Général d'armée Abdulrahman Tiani zai yi musu signal, wallahi tallahi a yau za ku ga abin mamaki. E na'am, a yau zai zama masoyi, a yau zai zama aboki. Duk maganar cewa shi soja ne, wallahi za su janye shi gefe guda, tunda ya yarda ya sayar da ku 'yan Nijar, ya yarda ya sayar da Nijar, ya yarda ya ci amanar ku, ya yarda ya ci amanar ƙasar shi, shikenan zai zama abokinsu. Me suke so? Babu ruwansu don shi soja ne ko kuma shi ɗan farar hula ne, aham shai bas Nijar ƙasar su ce, mulkin su ce, ba ta 'yan Nijar ba. Ku 'yan Nijar bayi ne a wurinsu. Wallahi in yau wannan sojojin suka miƙa wuya, suka ce sun amince da sharuɗan abin da Turawa suke so, bizat Faransa, kuma sun yarda su dawo ƙarƙashin ECOWAS, a dinga musguna wa talakawa, a dinga cin mutuncin ƙasa, shikenan ƙarya ta ƙare. Ba wanda zai sake ce musu sun yi juyin mulki, ai ba kawo su aka yi ba, ai ba zaɓen su aka yi ba. Wallahi dukka wannan wutar ta mutu, dukka gaba ɗaya ta mutu. Ina kiran 'yan Nijar, ku tashi daga barci, ku gane me ake nufi da mu, menene manufar wannan aika-aikar da aka zo aka yi mana daren 28 watan 1 shekara ta 2026. Me yasa aka kawo mana hari a cikin garin Niamey? Menene manufarsa? Manufarsa a ɓata ƙasa, a lalata ƙasa. Manufarsa ba ƙarama ba ce ba. Ana so a tozarta ƙasar Nijar, ana so a lalata ƙasar Nijar. Da haka maƙiyanmu suka koma suke haɗe-haɗen bidiyo na ƙarya suna nuna wa duniya. A haɗa bidiyon da ba haka yake ba, wani tsofan bidiyo wanda yake wata uwa duniya aka ɗauko aka rakkaba shi aka haɗa shi cewan aka rubuta Niger, ake nuna shine harin Niger, shine hari da aka cikin birnin Niamey. Wai sun ga ba su ci nasara ba, kuma sun ga ba su ci yaƙin ba, amma duk da haka ba su haƙura ba, ba su ƙyale mu ba. Me suke so a nan? Sunan Niger ya ɓaci a idon duniya, cewan sojojin Niger ba su iya tsare Niger. Abin da suke kawo hujja da shi kenan, sojojin Niger sun kasa. Bal ala ra'asuhum shugaban ƙasa mai girma mai daraja ya kasa riƙe ƙasa, shine suke so su nuna wa duniya. Shi yasa suke in sun huddo wannan fitina yau, su huddo wannan fitina. Kirana ga 'yan ƙasa na gari, 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, wallahi azim aiki na gabanmu. Mu ya kamata mu tashi mu kare ƙasarmu. Sojojin Niger, alhamdulillah, sun nuna wa duniya su mazaje ne, kuma suna duk abin da ya kamata don ƙasar ta zauna lafiya lau. Gaskiyar magana, mu ne muke da naƙasu, mu 'yan ƙasa, mu ne ba mu tashi ba muka yi abin da ya kamata mu yi. Alhamdulillah, malamai, sauran al'umma na ƙasa suna ta ƙoƙari, ana ta addu'o'i.
A masallatai, a duk inda aka zauna da sarakunanmu na gargajiya, alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi. Walakin hadha laisa kafi, wannan bai isa ba. Dole sai mun yi tsaye, abin da ba ma son wallahi sai mun yi shi. Mu huddo dukiyarmu da Allah ya ba mu kafin wuri ya ƙure mana, qabla fawatil awan. Mu saka dukiyoyinmu da kawunanmu gaba ɗaya don mu kare ƙasarmu. Na'am, kamar yadda na faɗa, don mu kare ƙasarmu. Na'am, duk wannan magana da 'yan koren Turawa suke yi cewan shugaban ƙasa ya nemi 'yan ƙasa su kawo dukiyarsu, suna nuna kuskuren haka, bal wasu har suna kawo hujja cewar ya ce ƙasar Nijar ƙasa ce mai arziki. Yo, ina arzikin yake na Nijar? Ya fuddo shi mana. Na'am, la ahad yankir hadha, ƙasar Nijar ƙasa ce mai arziki. Na'am, ƙasar Nijar ƙasa ce mai wadata. Na'am, walakin da baƙin aniyarku, da baƙin sharrinku, da makircinku, da bala'inku da kuka saba da shi, wanda Turawa suka gada muku gadon gado, shine kuke so ku buce wannan nurin na arzikin Nijar. Kuma da izinin Allah sai ya bayyana, ko da kun so ko da ba ku so ba. Na'am, ko da kun so ko da ba ku so ba. La ahad yankir, Nijar ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce mai alkhairi. Abin da ya sa kuke makirci, kuke sharri, ganin alkhairin da ya bayyana a cikin ƙasar Nijar. Duk irin sharrin da kuka yi wa ƙasar ku, maciya amana, maciya amana al'umma, da ba ku san kimar kanku ba, ba ku san darajar kanku ba, mutanen da wallahi gara dabbobin Nijar sun fi ku daraja. Wallahi dabbobin Nijar sun fi ku daraja. Wallahi ina kiran 'yan siyasa da suka bokare wa ƙasa, 'yan siyasa da suka bokare wa talakawan ƙasa, wallahi da su nake. Wallahi gara dabbobin Nijar za a yanka a ci nama a ji daɗi wallahi a kanku, dan ba ku da wani albarka, ba ku da wani alkhairi a wurin al'ummar Nijar. Babu abin da za ku ga al'ummar Nijar, tunda da hannayenku dumu-dumu aka kawo ƙasar ku hari. Ina kiran 'yan siyasan Nijar wanda suka bokare. Akwai 'yan siyasa masu albarka wanda suna nan tamkar ma ba 'yan siyasa ba. Akwai 'yan siyasa bokararru wanda suka nuna su ba san Allah ba, su ba san ƙasa ba, ba san al'umma ba. Su a ganin su gara a hallaka ƙasar Nijar gaba ɗaya akan cimma gurinsu. Su ne bokararrun 'yan siyasa. Wallahi da ku muke. Wallahi dabbobin Nijar sun fi ku albarka, sun fi ku alkhairi a wurin 'ya'yan Nijar. Ba ku da wata albarka, kun babu abin da za ku ga 'yan ƙasa. Kuna yaudara ta ƙarya ta banza, kullum bakin ku sharri akan ƙasar ku, kullum wai ku 'yan siyasa. Ayyi siyasa tudda'i alaina? Wata siyasa ce kuke so ku kai mu kanta? Ayyi demokuraɗiyya? Ina take demokuraɗiyya da kuke kiran 'yan ƙasa a kanta? Kun ɗauka kowa wawa ne? 'Yan ƙasar Nijar sun gane ku, kuma za mu ci gaba da kiran 'yan ƙasa. Kowa sai ya san ku su wane ne, kuma kowa sai ya ƙalubalanci siyasa, in dai wannan ita ce siyasa, in dai wannan ita ke cewa demokuraɗiyya. Muna fatan a cikin ƙasar Nijar kada uwa, mu roƙi Allah, muna roƙar kada uwa ta sake aihuwa mana ɗan siyasa a cikin ƙasar Nijar. Allah ya tsine wa siyasa ta demokuraɗiyya wadda aka kawo mana, aka ɗora mana ita, ta zame mana uquba, ta zame mana azaba. Wannan ba demokuraɗiyya ba ce ba, ba kuma mulki ba ne ba wanda talaka zai yi gurinsa. Kada Allah ya sa a cikin ƙasar Nijar uwa ta sake aihuwa mana irin ku, don ba ku da alkhairi ga 'yan ƙasa, ba ku da albarka ga ƙasa gaba ɗayan ku. Wallahi da hannun 'yan siyasan mu boƙararru dumu-dumu akan harin da Faransa ta kawo mana ƙasar Nijar. Ba ma kiran wani 'yan ta'adda da ake kira, aikin ECOWAS da Faransa da boƙararrun 'yan siyasan mu su ne suka yi mana wannan aika-aikar. 'Yan ƙasa, ku sani, kar mu tsaya muna yaudarar kanmu kullum. Lokacin yaudara ya ƙare. Imma an-nasr, imma shahada, imma al-maut bi asbab watanina. Fala bud an na'ish yadda kowa ya rayu. Mu kaɗai muka san irin uquba da kuka gana mana. Hausawa suke cewa idan maye ya mance, mai ɗa baya mancewa. Ku kuka fara wulaƙanta ƙasar Nijar.
Kuka wulaƙanta 'ya'yan Nijar, kuka wulaƙanta al'ummar Nijar, kuka yayata ta, kuka watsa ta, kuka lalata ta. Yaushe ne har za ku zo yanzu ku sake sanya wata riga a soku? Ta ina? 'Ya'yan Nijar ba wawaye ba ne ba. 'Ya'yan Nijar mutane ne ya kowane mutane a duniya. Cin amanar ku, kuka bar al'umma a watse ba ilimi, kuka bar al'umma ba mustashfa, ba likita, ba komai, kuka bar al'umma cikin wulaƙanci da talauci. Kullum mu ne maƙwabta, in ba ma Libya muna Algeria, in ba ma Algeria muna Cote d'Ivoire, in ba ma Cote d'Ivoire muna Nigeria. Aikin ku ne kuka mana wannan aika aikar a cikin ƙasar mu. Wani tun da ya bar ƙasar nan, billahi allazi la ilaha illa, irin irin shi baya fata ya sake dawo cikin ƙasar Niger saboda sharrin ku. Dan haka 'yan Niger, in za mu tashi mu tashi, in za mu meƙe mu meƙe. 'Yan siyasa ba su da alkhairi, ba su da albarka. Wallahi tallahi ba su ƙi ba a ƙona ƙasar Nijar gaba da kullun. Dama mun sha faɗa muku, mun sha kiran ku, ba sa ƙauna al'umma, ba sa son ƙasa. Wannan aika-aikar da ta faru da hannun 'yan siyasa mu bokararru dumu-dumu, irin wancan mal'unul walidain, irin su Mai Dalili da sauransu, wa man shabihahu, da wanda suka kama da shi, duka da hannunsu a cikin wannan aikin dumu-dumu akan cin amanar ƙasar Nijar da 'ya'yan Nijar. Muna kiran 'yan Nijar, kowa da kowa ya tashi daga barci. Dole mu yi tsaye tsayin daka mu gina ƙasarmu da kanmu. Su suna son talauci ya kama ƙasa ta ko'ina, suna son 'yan Nijar ku fajjare a tafjirukum, ku fito fito na fito da gwamnatin ku, su kuma su biyo baya su talauta ku, su watsa ƙasa, su kashe kowa domin su dawo mulki. Uwayen gidansu Faransawa su ci gaba da mulkin ƙasar mu, su ci gaba da kuma su ba su kamasho. Bakin ƙoƙarin su kenan, la aqalla wala aksar. Wannan shine manufarsu. Da wannan ke kiran 'yan Nijar masu hankali, masu ilimi, maza da mata, ba gudu ba ja da baya, mu buɗe ƙwaƙwalwarmu, mu san ƙasarmu, mu san ciwon ƙasarmu. Wallahi ina shaida muku, idan har muka yi wasa suka ci mu da yaƙi, wallahi kowa sai ya rena kanshi. In tamakaka kana da kuɗi, kana dukiya a yanzu, ba za ka fiddo ta ba a gina ƙasa da ita, a gyara ƙasa da ita. Wallahi gobe kana ji za ka gudu ka bar wannan dukiyar taka, baka san inda za ka nufa ba da kai da iyalanka. Domin wa'innan mutanen ba fa akan mu suka fara ba, sharrin su an yi mun gani. Sun yi wannan iddi'ayin a Libya. Duk arzikin da Allah ya bai wa Libya har yau ba ta sake koma yadda take ba. Sun yi mun gani, ga abin da suka aikata a Sudan. Duk su ne ba wasu ba, su ne dai ba wasu ba, dukkan nafsin tafiyar ce. Bal ga ƙasar mu nan ta biyu, ƙasar Najeriya, yau mulkin demokuraɗiyya suke a takar. Yau ɗan Nijar ya kamata ya zama maka ibra, wallahi ya kamata su zama maka abin lura, irin bala'in da yake cikin Najeriya, da talaucin da yake cikin Najeriya, da wulaƙancin da yake cikin 'yan ƙasar Najeriya ya isa kai ɗan Nijar ya zama maka darasi. Shi kaɗai ya kamata ka tsina demokuraɗiyya albarka. Abin da ke cikin Najeriya kaɗai, yadda ake kama mutane, ya hashirunahum ka annahum agnam, suna koro mutane kamar dabobi, a je a ɗaure su a jeji. Wannan kaɗai ya isa ka tsinewa 'yan demokuraɗiyya albarka, idan wannan ita ce ake cewa demokuraɗiyya. A cikin 'yan Najeriya da gwamnatin Najeriya, wane ne bai da hannu dumu-dumu akan cin amana 'yan ƙasarsu? Babu. Da an tashi lissafi za ka ji duk manyan ƙasar kowa da ruwan shi akan ta'addanci, ba wanda ba ya da sa hannun shi a ciki. Ita ce demokuraɗiyya? Ita ce kuke mana kira da ita? 'Yan uwa 'yan Nijar, ya kamata mu tashi daga barcin da muke ciki. Ƙasar mu ƙasar mu ce. Idan har muka baiwa wa'innan mutanen, wa'innan bokararrun 'yan siyasar dama, masu neman Faransa ta fi kowa, Faransa ta fi daraja, ɗan Faransa, ɗan luwaɗi, ɗan daudu ya fi ɗan Nijar kima daraja a wurinsu, gara Faransa ta dawo cikin ƙasar Nijar ta tarwatsa ƙasa, ta lalata ta. Wallahi tallahi idan suka dawo ƙasar Nijar, kowa sai ya rena kansa. Ba kuɗi kake tamaka ba, gidan da ka gina Miliyan 50, miliyan 100, wallahi da kanka za ka gudu ka bar shi. Ba ina neman sharri ba ne ga al'ummata, walakin ina hazzarar da al'ummata sharrin da muke hangowa idan har muka yi wasa ya dawo mana. Don haka kar mu yadda mu yi wasa, mu baiwa mutanen banza haɗin kai. Na'am, wallahi yau ba maganar siyasa ba ne ake ko maganar mulkin soja, maganar ƙasar Nijar ne ake yi. Amma kullum sai su raɓe a bayan bango suna wasu maganganu wanda ba su ba, cewan ai wai mulkin demokuraɗiyya ya fi mulkin demokuraɗiyya, da shi ne da kaza. Yau da kuka yi mulkin demokuraɗiyyar ba mu san shi ba ne ba? Ko ko wata Nijar ce kuka mulka ba wannan Nijar ɗin ba? Ko ko wasu 'ya'yan Nijar da kuka yi wa mulki ba wayannan 'yan Nijar ba ne? Mu kare mu dawo, wai idan kun zo mulkin demokuraɗiyya, wasu sojoji ne za su tsare muku ƙasar? Ba wa'annan sojojin ba ne 'yan Nijar? Ko wasu kuke so ku ɗauko wa'annan ba su iya ba? 'Yan uwana 'yan Nijar, wallahi daga wannan lokacin ya kamata kowa ya taka birki, ya tsaya, ya yi nazari, ya yi tunani. To wai wa'annan mutane me suke nufi da mu? In baka san abin da suke nufi da mu ba, suna nufin su hallaka ƙasar Nijar da 'ya'yan Nijar saboda su cimma burinsu. Babu wani abu a gabansu wanda ya fi wannan. 'Yan uwana, ya kamata mu yi tsaye. Ana ta addu'o'i, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, duka min domnin gyaran ƙasa ne da kishin ƙasa, walakin wajibinmu ne mu amsa wannan kiran, mu huddo dukiyarmu da Allah ya ba mu qabla fawatil awan, kafin wuri ya ƙure mana, a nemo makamai isassu, a ɗauki sojoji isassu, a tsare ƙasa, kuma a sa ido akan shiga da fice na kowa da kowa. Yau ya kamata ɗan Nijar ya waye, ya goge, kar ya zama baƙauye akan ƙasar shi, dan ƙauyanci yana kai mutum ya hallaka shi. Kun ba maganan tsoro, kulluna ibadallah wa kulluna min indillah wa narja ila Allah. Ba wani mai tsoron mutuwa a cikin mu, domin mun san bayan Allah ne mu, kuma mun san daga Allah muke, kuma sauran Allah za mu koma. Walakin Allah bai ce ka sallama kanka ba akan rayuwarka, domin Allah ta yi wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Wani wurin Allah yake cewa rabbana atina fid dunya, ba da bid dunya. Na'am, Allah bai ce baka ce kai ba ruwanka da duniya. Na'am, ita ma tana da muhimmanci, dan haka Allah ya halicce ka a cikin ta. Da ba ta da muhimmanci a wurinka ko a wurin Allah, da Allah ba zai maka ka duniya ba gaba ɗaya. Da haka ba abin wasa ba ne ba, ƙasarka ƙasarka ce. Idan ka rasa ƙasarka yau, wallahi tallahi ka shiga cikin rudani wanda babu irin shi. Na tabbata 'yan Nijar kuna da hankali, kun ga yadda 'yan gudun hijira suke a duniya. Ku leƙa cikin talabijin ku ga 'yan Sudan halin da suke ciki, ku buɗe idanun ku gani. Yau Somaliya shekara kusan 40 suna wawwatsa cikin duniya, aka shatata su, aka lalata su, aka wulaƙanta su, har yau ƙasar su bata haɗu ba, bata daidaita yadda take so ba. Wallahi wa'annan bokararrun 'yan siyasar namu babu abin da ya dame su ƙasar Nijar ta koma kamar yadda kuga wannan duniyar take. Sun yadda haka shine daidai. Da wannan muke kiran wannan al'umma mai alkhairi mai albarka, lokaci yayi kowa ya tashi ya meƙe, ya gina ƙasar shi, ya yi wa kansa kishi. Ba maganan zaka taimaki sojoji ba ne ba ake yi, ko zaka taimaki shugaban ƙasa ne ake, a kai zaka taimaki kanka ne, zaka taimaki ƙasarka, zaka taimaki al'ummarka. Na san kowa yana son al'ummar shi. 'Yan Nijar, lokaci yayi, ƙauyanci ya ƙare, jahilci ya ƙare. Mu sa ƙasar mu gaba, yadda ƙasar mu za ta ci gaba. Ba maganan tsoron wani ko shakku akan wani. Dukkanmu 'ya'yan Nijar ne, dukkanmu gaba ɗaya 'yan Nijar ne mu. Ba wani wanda ya fi ka akan kishin Nijar, kai ma ɗan Nijar ne. Yadda kowa ke kishi, kai ma ka take kishin Nijar. Ba baƙauye, ba jahili, ba wannan, a kowa da kowa ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne. Dole mu yi tsaye tsayin daka mu kare 'yancin ƙasar mu, kare ƙasar mu. A wajen karen ƙasa babu bare, babu wani ya fi wani. Kowa ya nuna iya bajinta shi da kishin shi ya kare ƙasarsa. Wannan shine abin da muke so gare mu gaba ɗaya, kuma na neman haɗin kanmu gaba ɗayan mu. Dan Allah dan Annabi, 'ya'yan Niger gaba ɗayan ƙabilun Niger, babu wata ƙabila wadda ba ta amfana wata ƙabila. Babu wata ƙabila wadda za ta rayu ita kaɗai. Dan Allah, dan Allah, manyanmu, masu hankalinmu, masu iliminmu, dan Allah ku taka wa maganan ƙabilanci a cikin ƙasar Nijar burki. Ba mu buƙatar ƙabilanci ila yawmat tanadi, ila yawmal qiyama a cikin ƙasar mu. Wannan wani abu ne ake so a dinga wasa da hankalinmu. A yanzu ba lokacin tunanin ko ni in ce wai kabila ta kaza, kabila ta kaza. Wa'annan mutanen bokararrun wannan babu ruwansu da kabilar ka. Wa'annan mutane ne masu ƙona busasshen icce da ɗanyen icce, kowa kashewa suke yi. Da wannan muke kiran 'yan ƙasa gaba ɗaya mu haɗa kawunanmu, mu haɗa kanmu akan kishin ƙasarmu, mu so ƙasarmu so na haƙiƙa, so na gaskiya. Na alhamdulillah, mazaje sun yi iya abin da suke yi, kuma mun ga kishin ƙasa lalle, amma muna so a ƙara, muna so a ƙara, a ƙara, a ƙara. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.